Ana kashe mu amma duniya bata sani ba. Mu musulmi da yake mu ne muke da wajen kashi 40 cikin 100 a kudancin Kaduna, amma ko da yaushe rikici ya tashi sai su ce ana kashe su, sai su koma suna sanya mana road blocks, wato suna sa kariya akan hanya. Duk wanda ya zo wucewa sai a ce kai musulmi ne, ko yare ne ko yaren su ne, in dai musulmi ne sai a kashe shi. Shine muke so mu gaya ma duniya a dinga mana adalci. Duk abin da ya faru a dinga zuwa wajen mu ana tambaya. Kuma yawancin ƙauyuka ma da kake ji, a garuruwan da suke kudancin Kaduna, musulmi da suka, mu Hausa Fulani garuruwanmu ne. Mun kawo misalin Kaciya, Kasuwar Magani, Zankuwa, Jama'a, Kafancan, Jere, Kagarko, Zango, duk wanda ba sunan Hausa ba ne. Ka tambaye su me sunan Zango da yaran su, me sunan Jama'a da yaran su. To mu shine muke so mu gaya ma mutane, duk abin da ake gaya muku ba daidai ba ne. Kuma an kashe mana mutane, an kashe Zankuwa kawai, an kashe mutum sama da 2,000 2011, amma duniya ta yi ba abin da 'yan jarida suka ce. Aka yi genocide, mace da ciki a yanka ta, a ɗauko ɗan a yanka. Ibin kwanan nan naka turu nan da ake Fulani na nan, akwai mutanen da aka kashe a Rugage, har yanzu ba a iya gano gawawakin su ba. Za a kashe su a daji, ka zo wucewa kawai a mota za a tare. Shine muka zo mu gaya ma al'umma cewa abin da 'yan jarida suke mana ya kamata su dinga mana adalci. Duk abin da ya faru a kudancin Kaduna su dinga tuntuɓar mu. Kuma bari gaya muku, mai martaba sarkin Jama'a, Jama'a Emirate ita ce first emirate a whole of Southern Kaduna. In ka cire Kauru da Kajuru, kusan lokaci ɗaya suka yayi da Zaria. To an cewa ba musulmi a Southern Kaduna, bayan ga Kauru da Kajuru masarautu ne na musulmi. To ake cewa wai mu Hausa Fulani mu baki ne. Kuma Southern Kaduna, mai martaba sarkin Jama'a, before 1810 akwai Hausa Fulani. Da ya zo 1810 muka kafa daula ta Usmaniya, kamar yadda kaga Zaria, Kano, Shehu Dan Fodiyo radiyallahu an ya ba da tutoci guda 12, ya ƙara huɗu. To hudun da aka ƙara, Jama'a tana ciki, Jama'a Emirate. Hausa Fulani, sarkinmu na yanzu shine na 11, kuma ba Fulatani. To an ce wai mu baki ne. Ta ina muka zama baki? Shine muke so mu gaya ma mutane mu baki ba ne. Lokacin siyasa, in ka je Kagarko, in ka je Kauru, in ka je Jere, in ka je Zango, Hausa Fulani ke cin zaɓe. Ni da mahaifina lokacin zaɓe, lokacin NEPU, so biyu na cin zaɓe. Ya kai wanda ba ɗan ƙasa bai zo ci zaɓe 1950s.
To ka bayyana cewa akwai buƙatar naɗa wasu sarautu na Hausa ko abin?
Bare kuwa.
To ka ƙara ba da haske a gurin.
Abin da muke so, tunda abu ya zama haka, muna kira ga gwamnanmu mai adalci, gwamnanmu mai adalci, muna roƙon shi ya wato kamar yadda kowanne ake ba su masarautu, mun kawo kamar Kasuwar Magani, kamar Kaciya, kamar Zango Urban, muna son su ma a ba su masarautunsu domin su samu yanci, a daina kiransu baƙi. Waje ne da muka zo ba mai koron kowa, mutane na ganin wasa ne, ba mai tsoron kowa sai Israfilu ya hura ƙaho. Ba za mu kore su ba, ba su kore ba. Kuma mun ce muku Southern Kaduna, ka zo na zo ne. Wasu sun zo da safe, wasu sun zo da rana, wasu sun zo da yamma. Kuma mun kawo muku misali kaman Baju da suke ce ma kansu Baju, kaje da Katab, mun ga muku Katab daga Kargi suke, kaje daga wajen sai ƴan wasu yawa ne. Lokacin da na faɗi wannan, Shatiman Baju ka go Zankuwa, je a tambaye shi, sai yake ce mun gaskiya ne. Lokacin Dogara shine speaker House of Representatives, ya ce abin da ka faɗa gaskiya ne. Su Baju asalinsu daga ƙasar Sayawa suke, Sayawa ƴan uwansu ne. Har yake ce mun, to kai daga ina ka zo? Saboda haka ka zo na zo ne. Saboda haka ganin da ka zo na zo, dukan mu ma in muka sake tafiya sai ga kowa zo, sai mu je mu haɗu akan Adam da Adamu da Hawwa'u. Saboda haka ƙasa ne. Na'am.
To akwai mafita dangane da na kamar ka bayyana hanyoyin warware wannan rigima. To waɗanne hanyoyi kaga za a warware wannan rigima?
Muna da mafita. Mafita, mutane su daina ƙarya. Abin da bai faru ba a daina faɗan ya faru. Idan mutum musulmi ne ya faɗi gaskiya, in kirista ne ya faɗi gaskiya. Muna kira ga gwamnatin jihar Kaduna da duk wasu NGO da za su dinga gayyatar mu taro, duk in malamin da aka gayyace shi ko liman ne, a ce ya zo da Alƙur'ani ko su tana Alƙur'ani su ajiye. In kirista ne ya zo da Bible. Idan muka tattauna abin da muka cimma matsaya, idan ya karyata mu roƙi Allah duk abin da yake cikin wannan na hallaka, Allah ya hallaka shi. Duk wanda yake makaryaci, mun zo mun yi abu daban, ko ka je masallaci ka faɗo wani abu daban, ko ka je church ka faɗo wani abu daban, ya kamata mu wannan. Na biyu, mu so junanmu, mu daina kiran junanmu baƙi, wanda ce baƙo, wanda ce ɗan ƙasa, wanda ce kaza, mu daina wannan, mu koma kamar yadda muke da, ba baƙo ba ɗan ƙasa, duka mu ɗaya ne. Na uku, mu ci gaba da tattaunawa. Na huɗu, mu daina idan abu ya faru mu cewa mun gudu. Yanzu ka duba su kabu, abu ya faru sun gudu sun je wajen Afenifere.
Sun tafi wajen Inyamurai. Mai Inyamurai za su musu, bayan mu anan muke tare da su a arewa, a Kaduna, a Southern Kaduna? To me za su muku? Wannan wato dabara, rabuwar dabara ita ce Falastinawa suke yi, Yahudawa suke yi tare da Falastinawa. Za su kashe Falastinawa waɗanda ke musulmai da Kirista. Idan aka ce a zo a zauna akan tebur a tattauna, sai su ce a ba za mu zauna da ku ba, za mu zauna da Larabawan Saudiya, za mu zauna da Larabawan Iraki, bayan ga wanda kuke rikici da su. To traditional rulers na kudancin Kaduna, duk wanda gwamna ya sa doka, duk sarki ko hakimi ko dagaci ko mai unguwa da aka samu kashe-kashe a wajen shi, a kira shi. In ma za a cire ruwan shi ne a cire. Bari baka misali, mun kawo misalai wanda aka kama mana mutane a Kafanchan. Rikicin nan ba July din an kashe mana mutane, za su koma, sun fito shigo gari za su koma, an kashe su. A guje mai martaba sarkin jama'a ya kira mu, shi zaka ji an ce mishi mai jama'a, isan Arabic word ko kowace kabila da kadini suna karkashi shi, shi aka kira shi jama'a. Ya kira mu fada da Baju da muke tare da su, da Ibo da Yarbawa da Hausawa da Fulani da duk kabilan da ke cikin emirate. Ya ce to don Allah yana so mu yi haƙuri, domin mu ba a taɓa samun mu duk garin da musulmi suke, ba a taɓa samun mun fita mun je wani ƙauye mun je mun kai musu hari ba. Inda shi su kira ku press conference su faɗa idan mun taɓa kai hari, kamar ka ce a Kafanchan ba mu taɓa kai hari Takau ko Mai Gizo ko Katsina ba, su ne maƙotanmu, sai dai a kawo mana hari. To kuma ka san abin da Qur'ani ce cikin Mumtahana, sura aya ta 8 zuwa ta 9, ba wanda ba Allah ya ce ba mu hana ku zamantakewan zaman lafiya da su ba, matuƙar ba su kore ku daga gidajen ku suna kashe ku ba. Kai kuma ka san ba wanda zai zo gidanka ya ce ya zo kashe ka zauna ko da taɓarya sai ka kare ta shi.
Daga ƙarshe, menene saƙon ku ga wannan ƙungiya ta SOKAPU?
Saƙona ga ƙungiyar SOKAPU, su dawo gida mu haɗa kai mu tattauna. 'Yan uwanmu ne, abokanmu ne, 'yan uwanmu minin an haife mu a waje ɗaya da su, su abokanmu da sun san mu, mun san su. Kaga tsohon ciyaman na SOKAPU, wato da SOKAPU na barin ciyaman ya ci gaba, tsohon ciyaman na SOKAPU mai son a zauna lafiya ne. Muna irin wannan magana da shi har suka ce za su kafa kwamiti na zaman lafiya wanda zai ƙunshi Hausa, Fulani da sauransu. Saboda haka ciyaman na SOKAPU muna kira gare shi ya daina shiga kafafen labaru yana wasu maganganu wanda za su ƙara dagula al'amura. Ya kamata ya dinga maganganu ne waɗanda za su kawo sauƙaƙa al'amura, mu samu haɗin kai, mu samu ci gaba. Thank you very much.